Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Tantiriya a gidan yari, kashi na 21. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Amma idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Takardar suka ƙara dubawa suka ci gaba da karatu. Wannan sellotape ɗin shi nake manna albarkatun ƙirjina. Sannan a ƙarshe panties ɗina na bar wa Malam Sharu gadon su halak malak ya dinga sawa domin tunani. Kun nuna min ƙauna, na gode, na gode ƙwarai. Shi ya sa na nemi ɗakin malamai na zauna saboda na tsira da butulcina. Naku har kullum, Jamilu Tantiriya. Ai nan take labari ya cika gidan yarin har ɓangaren mata sai da suka ji an kai mace ɓangaren maza a matsayin namiji. Ɗan Indo da ya karanta takardar yatsa ya sa a baki ya kwarara ihu ya ce, "Inda nake neman mace ido rufe na samu na kwashi harka." Goje ya ce, "Wallahi da na san mace ne, ni zan fara yi mata filla-filla." Kowa ya karanta takardar sai zage-zage da ɓacin rai. Aka cika ɗakin su Malam Sharu kamar ana ganin kayan lefe. Haka ake kallon kayan Nela filla-filla ana baƙin ciki. Sukola ya ce, "Da na sani ai ko nono na taɓa." Ranar maza group group suka yi ana tuna abubuwan da Jamilu ya dinga yi na mata, amma suka kasa ganewa mace ce. Wasu suka dinga zagin su Ɗan Indo da suka fitar da Jamilu a sadaka. Ɗan Daudu Washa ne ya shigo da gudu cikin su Ɗan Indo da takardar Jamilu a hannunsa ya ce, "Me nake gani haka?" Su Ɗan Indo sun yi jukun-jukun. Suka ce, "Da gaske ne." Ya ce, "Yanzu na je ɗakin su Malam Sharu na duba kayan Jamilu." Ya ɗaga fan ɗin Jamilu na mata ya ce, "Na rabauta da wannan, ni wallahi ina so tun da mace ce ta saka wannan gorar takarda mai tai kama." Ashe wasu sun gudu har da su lakulaku sun fece da baban gida. Da Imrana ɗan Fillo kai har da Wajahilci ya fece wallahi. Ɗan Indo ya miƙe zumbur yana busa sigari ya ce, "Amma Jamilu ya raina mana hankali, amma ni ne sanadiyar fitarsa kuma na ɗauki alkawari ni zan dawo da Jamilu gidan yari kuma a namijinsa dole don uwata sai na mori wahalata." Goje ya ce, "Ka daina cewa Jamilu, sunansa Naila fa." Ya ce, "Gashi a takarda a rubuce, kai don uwarka mu ga takardar nan na ƙara karantawa." Ɗan Indo ya sake karanta takarda ya ce, "Ƙarya ne wallahi, mu zaki wa iskanci yarinya? Mu fa 'yan ƙasan nan ne, ƙarya ne wallahi. Yanzu kun gane, kowa ya yi shiru da zancen nan, kar ma'aikata su ji. Idan aka dawo da ita ba uwar da za su mata, ɓangaren mata za a maida ta. Amma idan na dawo da ita a namijinta, haka za a maido ta cikinmu, kai wallahi ko ta katanga sai na sa an wullo mana ita." Nan take Ɗan Indo ya buga wa yaransa da ke waje waya wanda yake ba su aikin kisa, kowane aiki ya ce kuma ko a ina. Suka ce, "Mun ɗauki hanyar Kaduna." Ya ce, "Ku dawo baya ta haihu, ku koma a cikin yaran da suka bar gidan yari akwai wani mai siffar mata, sunansa Jamilu Tantiriya. Za ku gan shi da riga da wando na jeans maka-maka, wando kamar buhu sai a saka ka a ciki a ɗaure. To ku bi su duk inda kuka gan shi ku dawo da shi. Idan ba ku gan shi ba ku kira ni zan nemo adres ɗin gidan duk inda yake. Sannan za ku ga gashinsa, duk tara gashin namiji don uwa tasa ba zai tara gashi irin na Jamilu ba. Sannan dada ce a kansa." Suka ce, "An gama oga." Suka yi ton nan take suka juyo. Sukola ne ya taho yana kareriya ya ce, "O, ku kuwa ku ƙyale yarinya kar ku keta mata haddi. Wannan ai ba daidai ba ne tsakani da Allah. In dai da so da amana ai ruwa ba zai ci gwani ba. Saboda Allah da manzo an ba an ishi ‘yar uwa, yarinya ta fita tunda taimako kai tsakani da Allah. Ku ƙyale ‘yan mata don Allah ta tafi da kayan nononta can Spark ya samu na zuƙa. Dama watakila ya saba a nan an ga wajen hutawa. Yarinya ta ga mai kuɗi. Yoke duniya ni na ga ƙiyayya. Yarinyar nan Jamilu ƙiri-ƙiri ta ƙi ƙaunata an ga mai kuɗi an manne masa. A hayye wu ashe tana karɓa hallari in ji Jamilu ta faɗa ta ce hallari. To don ubansa wallahi ba ruwana da faɗan Naila, Jamilinsa sak babu batun canza suna." Shewa Skola ya sake yi tare da dukan cinya ya ce, "Shegen kaya su ba. Ai tun da na ga ɗan banzan nan yana wani shani yana sheƙi inda ka san da inji ake goge masa fata kullum na ce ba banza ba. Ashe dai madaran Nido yake samu wajen Jamilu. Yarinya can fa ta tare wajensa in ji Washa ɗaya ɗan daudin. Ai dole Jamilu ta yi kuka to an saba kullum da bankaɗe. Between injin Bature ya ce between Halek a haye cas Spark an sha gara." Ɗan Indo ya ce, "Shi yasa yarinyar nan bata taɓa shiga cikin gwamutsin maza ba. Ba a ganin sallarta ashe ta san me take ɓoyewa. Yau shekara ta 3 rabona da mace.
Dole a dawo min da Jamilu. Ƙarya ne wallahi, cewar ɗan Indo ya miƙe yana zaga wajen. Goje ce har na hango kaina da Jamilu ina ninkaya cikin Bahar Maliya. ‘'Yan Daudu suka saki shewa, insha Allahu ba za ku samu sa'a akan ‘yar uwa Jamilu ba. Bi iznillahi ta fita kenan. A haka kawai ku ne kuke ƙera mata between ɗin? Ita kanta hatta ƙirjinta breast ɗin nan gani ta yi sun fito rana tsaka kwatsam. Ta sha jinyar abinta tun suna ƙurji har suka nuna. Yo sai a ce za a yi mata iko? Ɗan Indo mari ya zuba wa Sukola, Sukola ya kurma ihu ya ce, "Na ga wuta, na ga wuta," yana fifita fuskarsa da hannu ya ce, "Washa, zo mu bar wajen nan, ‘'yan mazan nan kar su nakasa mutum. Kuma dukkan ku kwalilanku Jamilu ya fita kenan ba dawowa." Nela kuwa tunda suka fita da wasu mutum 22, kowa ya tarwatse ya kama hanyarsa daban. Nela ita da Bajahilci suke sheƙa gudu, saboda gudun tsira Bajahilci bai ji sanda Nela ta ce ita mace bace sam. Sai ya ce, "Jamilu, biyo ni kawai, ka san ni ba jahilci sunana. Kaina baya kullewa, mu je kar ka je gida, kai popular ne, wallahi duk wanda ya zama popular a waje to da wuri ake ganewa." Nela tana haki tana gudu, magana ta kasa sai ɗaga kai kawai take. Ɗan bandage da aka ɗaure ƙirji ma ya zame ya gudu garin gudu, amma ba su tsaya ba, ya ce, "Ba fa mu tsira ba, Jamilu, za a iya biyo mu. Kaga mu sha kwana ta wancan lungun, ka san fa a wajen gari muke sosai. Ta barauniyar hanya za mu bi mu faɗa cikin gari, idan muka bi direct hanyar mota za a iya kama mu." Nela ta sha kwana, ga wani shegen ƙaton gidan gona ana ginawa, an yi katanga da tsayi. Bajahilci ya ce, "Haurawa za mu yi fa, Jamilu." Nela tana haki, ta tsaya da ƙyar ta iya cewa, "Ba zan iya ba." Bajahilci ya ce, "Bari na gani ko zan iya ɗaga ka." Ya kama ƙaurin Nela ya ɗaga ta sosai, hannayensa a ƙaurinta. Ta yi tsayi sannan ta kama katangar tana ba jahilci matsa gaba. Ya matsa ta kama ta haure ta dirga ƙasa. Lokacin ta ji ƙarar faɗawar wani abu kamar ƙarfe daga ƙirjinta, amma bata kawo komai ba. Shi ma ya hauro ya ce, "Maza mu je." Suka ci gaba da gudu, yu suke ba ji ba gani har magariba ta fara. Lokacin su kuma yaran ɗan Indo da mota suke ta yawo, ita kuma Nela ba jahilci ya hana ta bin hanyar mota. Ya ce za a iya kama su. Suna ta gudu har suka kusa isa titi, ba jahilci ya ce, "To ka ga nan ba a samun abin hawa na haya, yanzu ka iya hawa bishiya." Ai Nela dama ita tun a ƙauye ta ƙware a rashin ji. Ta ce duk tsayin bishiya wallahi kamar biri. Ya ce, "Hau mu je, Jamilu." Nela ta kama wata ƙatuwar bishiya ɗalab ɗalab ta haye can sama. Ba jahilci ma ya hau. Nela ta ce, "Ƙishirwa nake ji wallahi." Ya ce, "Sai dai kuwa ka yi haƙuri. Ni ka ga daga nan tashar Lagos zan wuce sai Lagos. Kafin a ganni kuma tab Allah ya sa bani da iyaye." Nela ta ce, "Ni gida zan yi." Ce, "Wallahi sai ka yi a hankali Jamilu. Za su iya bibiyar ka har gida, ka yi suna a gidan. Ka ɓoye kanka wallahi, kar ka bari ko a layinku a san ka gudu. Yanzu shigar dare zami." Nela ta gaji ta kwanta a saman reshen bishiya, ta kasa magana ma saboda gajiya da yunwa da ƙishirwa ta dame ta. Aminu ba jahilci ya ce, "Ina wayarka? Jamilu, ka cire layin ka fa ka karya shi wallahi. Kai wayar ma kanta ka jefar da ita, za a iya tracking." Nela ta fara duba waya a jikinta, ta san tabbas da waya ta fito. Garin gudu ta jefar da wayar ta ma, ta ce ta faɗa a hanya wallahi. Wayyo Spark, gashi ban riƙe nambarsa ba. Da me zan kira shi? Na gama yarda da wayata a hannuna. Aini da wannan fitowar da na ba ta da amfani. Ba jahilci ko magana bai yi ba, shi dai ya cire wayarsa ya raba ta da layukansa. Ƙarfe 10 na dare ba jahilci ya ce, "Yauwa, yanzu za mu iya tafiya." Sauka Jamilu, Nela jikinta ya mutu murus, ta gaji, ƙafafunta sun kumbura, wani wajen ma ta ji ciwo. Ta sako a hankali shi ma ya dirga, suka ware sai gefen hanya ya ce, "Kar mu tsaya shiga napep, cire rigarki ta sama ki jefar." Nela ta cire ta jefar a kwalbati. Sai t-shirt mai dogon hannu ya ce, "Yanzu kin koma arniya, kin gane? Kar ki nuna kamar a gigice miki." Nela ta ce to. Suna tafiya tantiriya komai da ruwanka. Da sun zo wajen mutane sai ta fara yi wa ba jahilci yare, ta yi hauka da haɗa da filatanci, har da wani Chinese na hauka duk yi take. Ba jahilci sai ya basar kawai yana irin murmushi yana kallonta, yana ɗaga kai irin yana ganewa hira suke yi ai. A haka suka kwashe kusan awa 3 sannan ya nemi napep suka shiga. Ya kai Nela har ƙofar gidan Muhsin sannan ya ce, "Kana zuwa ka canza kaya, kar ka bari a san ka gudu, ni na wuce Lagos." Nela ta ce, "Na gode sosai." Ya ce, "Fara bugawa, in aka buɗe sai na tafi."
Kamar ya san mace ce, Nela ta ce, "Wallahi ka ci sunanka ba jahilci." Ya ce, "Dole wallahi." Ta dinga buga gida sai da aka daɗe sannan Muhsin ya taso zai buɗe. Ga tsoro a ransa ya ce, "Waye?" Nela ta ce, "Hidaya ce." Ta yi murya Hidaya ta maƙe murya. Ai ya zaci ko gidansu ne ba lafiya, fit ya buɗe ƙofar ya fito. Ta ce, "Dalla da abin kisa ne shikenan haka ake yi." Kafin ma ta juyo ba jahilci ya sa mai NAPEP ya yi gaba sun wuce. Nela ta ce, "Yaya, gudowa fa ne." Muhsin ya ce, "Subhanallah, ina murna ina haushi." Ya jawo ta cikin gida ya rufe mata ƙofa ya ce, "Nela, yanzu ya kenan? Za su iya zuwa neman ki ko mutanen unguwa yanzu in suka san kes ɗin kisa ne a kansa zuwa suke su faɗa a ɓoye, sai a zo a sake kama mutum, saboda kar su zauna da makashi a unguwa." Nela ta ce cikin raɗa, "Yi a hankali kar munafukan Hanan ta ji." Ya ce, "Ai tana ɗaki a kwance ranga-ranga, ƙafarta hannunta ɗaya ya kumbura suntum, ƙashinta ne ya tsage na hannu. Sannan idonta duka biyu sun fashe sun kumbura sum, ko gani ba ta yi. Me ya same ta? Wai mashin ne ya bige ta. Ni dai na ce ƙarya ne, ban yarda ba. Yau fa da asuba za ki bar gidan nan dole, Nela." Nela ta ce, "Ai wallahi sai na ga iyayena." Ya ce, "Ko ƙauye fa ba za ki koma ba, za a iya bibiyar ki wallahi, can za a yi tunanin ki. Kar ma ki nufi can." Nela ta ce, "To ina za ni? Wa na sani? Wanda na sani namba ɗinsa tana wayata kuma wayar ta faɗi." Nela ta ce, "Yanzu dai a ɗakin can zan zauna, ba na so matarka ta san ina nan. Ka yi shiru." Ya ce, "To, ruwa da abinci." Ta shige wani ɗaki daban a tsakar gidan, ya shiga kicin ya zubo mata abinci da ruwa. Ta ci ta ƙoshi ta sha ruwa ta kwanta tana hutawa. Nan take bacci ya kwashe ta. Da asuba ta riga kowa tashi, ta je ta yi wanka sosai ta yi alwala sannan ta nufi ɗakin Muhsin. Ba ta so Hanan ta san tana gidan. Tunda ta kasa kunne ta ji ba sa love, ta ce, "A Hallara ta yi haƙuri, yau ba abin. Na san asuba ta yi, lokacin fitinar Hallara ne. Gwara na je na ɗauko kayan kafin Hallara ta yi tsiya." Ta leƙa tare da tura ƙofar a hankali ta samu Muhsin yana kwance can gefe. Hanan tana gefe ɗaya. Naila farin ciki ya kama ta, a hankali yanda ba wanda zai ji ta ce, "Alhamdulillah, ya Muhsin ya tsani shegiya. Ai na zaci zan ganta a ƙirjinsa. Allah ya wargaza ku kamar yadda kuka yi kwanciyan nan. Allah ya sa igiyar auren nan ma ta yi haka." Ta lallaɓa ta bi ta gefe, Muhsin ta taɓa wa ƙafa ya farka, ya gane Naila ce. Ya fice da ɗan sauri saboda shi ma ya yi sallah ya makara. Naila ta buɗe sif ɗin kayan Hanan a hankali. Ta zaro riga da siket na atamfa wacce take a wanke a goge sabuwa. Ta duba layin mayafai, nan ma a hankali ta zaro kalar atamfar tana haskawa da 'yar wayar Hanan ɗin kuma a kusa da ita ta ɗauka. Ta duba wajen takalma ta zaɓo mai ɗan ruɗu wani sabo shi ma silba kalar mayafin. Ta ɗauki jakar Hanan sabuwa wacce jakar takalmin ce ta haɗa abinta. Ta buɗe wayar Hanan ta zara layukan ta zube mata a gefen filo. Ta jefa wayar a jaka. A kan Hanan ta tsaya ta ce, "Sai ka ce ubanta ne ya siyo wayar ko ɗan koli ne ya siyo." Ta faɗa a hankali ƙasa-ƙasa ta ce, "To na ɗauke ta. Yauwa na faɗa miki kuma ki ji, saboda haka na fita haƙƙinki." Ta juya ta yi gaba. Har ta fice sai ta dawo ta ce, "In tafi ban yi komai ba? Ai ƙarya ne, Hanan ce fa a gidan." Gilas ta hango na Hanan da take ɗaukan wanka wani fin faskeke ta ɗauke shi ma ta ce, "Kolabo zan fara yanzu, na koma 'yar kolabo kuma." Sai ta haska ƙafar Hanan ta ganta a kumbure sintim. Ta haska idon kaɗan kamar an kawo ta an ɗauke ta, gashi tsabar kumburi ya manne ma da ƙasan idon. Ta yi dariya mara sauti har da riƙe ciki ba sauti. Ta sa hannu ta latsa idon Hanan, nan ta farka a tsorace tana cewa, "Wayyo idona, wayyo." Nela ta fuske kafar mai ciwo wacce ta kumbura, ta ja da ƙarfi ta murɗa ta saki ta fice fit. Hanan ta tashi tana ta duba dubanta, shiru ba kowa, tana ta kiran Muhsin, shi kuma yana sallah. Nela fitowa ta koma ta ɗauko ƙaton hijab again ta zo ta yi sallah sannan ta surfa addu'a ta miƙe sanye da hijab. Ta fito, Muhsin yana idarwa ko ta kan Hanan bai bi ba ya fitar da mashin. Nela ta je ta hau suka bar gidan, ta rufe fuskarta da hijab ɗin sai gidan Umma. Suna zuwa Abba ya dawo daga masallaci ya ga Nela, mamaki ya kama shi. Nela tana sauka a mashin ta durƙusa a gaban Abba ta ce, "Ina kwana, Abba?" Da mamaki Abba ya amsa da "Lafiya, Naila." Ta yi ƙasa da kai kawai, ta yi hankali a gidan yari. Ta ce, "Mun same ku lafiya? Ya aka ji da rashe-rashen da ba mana?" Abba dole ya ce, "Eh wallahi, nan rannan ko sati ba a yi ba Magajiya ta rasu. Magajiya babar Sani, na manta ma Alhaji mai ƙosan sadaka da watan Ramadan shi ma ai ya rasu. Haka Ladi mai abinci ma." Nela ta ce, "Allah ya ji kansu. Abba, ya su Debora?" Abba ya ce, "Suna nan suna fama da kallon maza, yadda kika san su ba su daina ba. Ni yanzu ma kullum sai na karanta hasbunallahu ƙafa 100 Saboda gubar da ke cikin idanuwansu, Allah ya kare ni da su. Gashi nan duk da haka ramewa nake. Gubar idon su Debora ce kawai ta yi min yawa. Muhsin ya ce, Abba, ka rufa mata asiri, mu je don Allah, gudowa fa ta yi. Abba ya saki salati ya ce, gudowa? Duk tsaron da ke gidan yarin kika iya gudowa, Naila? Gara tun wuri ki koma ciki kafin su damƙe ki. Wannan ai cin amanar ƙasa ce, cin amanar hukuma ce. Duk da na ji daɗin ganin ki, gwara a ce su suka sallame ki da kansu. Muhsin ya ga abin na Abba ya zarce saninsa, ya ce, kin ga mu je ciki. Naila ta miƙe za su shiga, Abba ya ce, Allah ya tsare Naila, amma ina jiye miki. Umma kuwa ƙaton cikinta wanda ya girma suka same ta, ta kafa wutar gas a hancinta tana ƙona wata takarda wacce take nannaɗe ta tabar wiwi, tana shaƙar warin da sassafe. Muhsin ya ce, Umma, za fa ta yi wa ɗan cikin nan illa wallahi. To kawai sai na kashe kaina a kansa, ku rabu da ni. Naila ce ta shiga ta ƙwace wiwin ta take da ƙafa, ta ce, ‘'yar ƙanwarmu ko ƙanin zai iya zuwa da nakasa. Umma ta ce, la Naila, ta runguma Naila tana murna ta ce, ta ya hakan ta faru? Naila ta ce, irin tserewar. Umma ta ce, tsugunna bata ƙare ba, ai wucewa zan yi, zuwa ne na gan ku dama. Kina da wajen zuwa ne? Naila ta ce, insha Allahu akwai mafita, ku dai ku yi min addu'a. Umma ta ce, to shi kenan. Allah ya tsare ya kuma tsare mutunci, a kiyaye, banda taurin kai. Naila ta ce, to a yi a bani shayi na sha. Momi ta duba flask ta ce, akwai ruwa. Da sauri Naila ta haɗa ti ta shanye. Ta ce, idan su Hidaya sun tashi ku faɗa musu na fita daga gidan yaro Umma. My love, zan wuce, ina da namba ɗinka a kaina, za ka ji ni insha Allah. Muhsin ya ce, to ina jira. To masu sauraro, nan zan dakata a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na Tantiriya a Gidan Yari, wanda Asma Babba ta wallafa, yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.